إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، أحييكم بتحية الإسلامية وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin sarki da ya kaddara tattaruwar mu a wannan masallacin na Masjidud Da'wati wal Irshad a nan anguwa ta Site Dipte, inda muke gabatar da karatun littafin Bulugul Maram a kowace rana ta Juma'a. Muna fatan Allah Maɗaukakin sarki ya datar da mu da faɗin daidai, sannan kuma ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantawa. A kahin mu ci gaba daga inda muka tsaya, akwai a tambayoyi, sai dai mafi yawancin tambayoyin na yau suna da alaƙa ne da maholki. Kusan ina tsammanin ini bai wucewa sai na samu da tambaya ta akan maholki. To daga cikin tambayoyin maholkin wanda na ga a yau yana da kyau mu dan tunatar da shi, wanda yana da muhimmanci, shine a wata ma'aifiya ce ta turo da tambaya akan cewa a gidansu kwanan nan suna fama da yawan maholkin macizai. Ma'ana ba mutum guda ba, da yawa daga cikin 'yan gidan, tunda babban gida ne wanda ɗiya da kakanni duka suna a cikin man gandu ne haka. To suna yawan maholkin macizai. To menene fassara wannan maholkin? To a iya bin diddigin da na yi, mafi yawancin malamai suna fassara maholkin macizai da cewa ɗaya cikin abubuwa guda biyu ne, musamman idan ya kasance maholkin ana yin sa ne a cikin gida, kuma macizan ana ganin su ne a cikin gida, kuma haka ita ma ta fassara maholkin. Suka ce maholkin macizai na farko yana nuna da cewa gidan da suke ko kuma a inda suke wannan maholkin akwai aljannu a cikin gidan, akwai shedannu a cikin gidan. Kuma wannan fassarar tasu ta yi daidai da asar hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda muka taɓa ba da labarin wani ɗaya daga cikin sahabbai da ya isko maciji ya koro matarsa a waje, yana zakuwa kawai ya sare takobi, ya hidda takobi ya sare wannan macijin. To sai ba a ma san da shi da macijin wanne ya riga wani mutuwa ba, suka yi mutuwar kasko. Da aka ba manzon Allah labari, sai manzon Allah ya ce a Madina akwai sabin musulunta macizai, akwai sabin musulunta daga cikin aljannu suna da siffa ta macizai, don haka in kun gansu a cikin gida kada ku yi saurin kashe su, har ku nemi su huta daga cikin gidan. In sun kun neme su sau uku ba su yi ta ba, in yi so wannan lokacin kuna ifi kashe su. To kun ga kun bayan wannan kuma akwai hadisi ƙara wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya siffanta aljannu da cewa yana daga cikin siffa ta aljannu suna yawan zama macizai, wanda hadisin shi ma mun taba kashi, ina ce a wajen tafsiri ne. To kenan maholkin macizai yana nuna gidan da ke da aka yi maholkin a ciki, kuma inda aka yi maholkin to akwai aljannu a cikin gidan, akwai shedannu a cikin gidan. Kenan a wannan lokacin suna da buƙatar ne, suna da buƙatar yawaita suratul karatun suratul baqara a cikin gidan, da kuma yawan azkar da karatun alqur'ani umuman. Wannan shine kenan fasara ta farko. Fasara ta biyu suke cewa a maholkin macizai yana nuna mutum yana da wani maƙiyi, kuma mafi yawanci yana nuna maƙiyin kusa gare ka yake, ma'ana daga cikin na kusa gare ka ne. Kana da maƙiyi wanda yake son yin maka makirci ko kuma yake nan ga maka makirci. Haka suka fassara. Kuma wannan a fassarar da suka yi a tajriba ta na gano haka ne, domin ba a jima ba sati wanda ya wuce, ɗaya daga cikin 'yan siyasa ɗalibai wanda shi ma danginmu ne, gari guda muke. Inan nace 'yan siyasa ɗalibai ina nufin 'yan sandika. Kun san Abdul Muni kwanan ga suna cikin zaɓe ko? Zaɓen shugaban Abdul Muni, wance shugaban Nijar ba, to shugaban jami'ar Abdul Muni. To akwai ɗaya daga cikinsu ɗan garinmu ne yana neman wannan. To a sati biyu da suka wuce sai ya kamu da rashin lahiya, ciwon ciki zanga-zanga. In ya ci abinci ama yake shi yake yi, in dai in bai ci abinci ba lahiya lau, amma da ya ci abinci sai ya ama yake shi. Kuma kun san babu abin da yake saurin kariya ƙarhin jiki kamar yawan amai. Amai in kai ini guda kana yin amai, to kai tsaye za a gane alama za ka rame.
To ina ga wanda ya sati biyu baya cin abinci, duk ya lalace kamar mai cutar sida. Ma'aifiyar tasa ta taso tun daga gida ta kira ne tace da Allah in je in gani abin da ya kamata a yi mishi. Da muka je ziyarar tasa ina masa tambayoyi. Matsalan kuma ciwon nasa an je likita, an je likita da yawa tunda ya kashe kuɗi masu yawa. Duk likitan da aka je aka yi visit sai a ce baya da ciwon komi, lahiya lau yake. Hada radio ayi da kuma me yake da suna ecography duka ana yi, amma ba a ganin komi, amma shi kun baya da lafiya. To kun ga mafi yawanci duka irin wannan ciwon akwai me yake da suna da kaji irin wannan matsalolin, to akwai lauje cikin nadi. Da na zo ya gaya mini ga abin da yake fama da shi, na ce masa ba ka yin maholki? Sai ce wallahi yanzu haka kamin ku zo sai da na yi maholki. Ya ce wani irin maholki kake yi? Ya ce to yana maholkin namomin daji ko kuma wata halitta haka mai ban tsoro, amma maholkin da ya yawan yi shine maholkin macizai. Sai na ce aha, na ce tun da kace kana maholkin macizai to shikenan an zo ƙarshe. Na ce mishi to maholkin macizai mafi yawanci malamai suna fassara shi da abubuwa guda biyu. Na farko, inda kake akwai aljannu, akwai iskoki, ko kuma akwai wani maki. Yana jin maki in gaya muku sai ya zabura ya zamne abin da yake so dama a gaya mishi, tunda ɗan siyasa ne kun balle ya shahara sosai, wanda ana watsa malin yake da suna nan gaba shine zai zama towa shugaban. Sai ya yi zamne daɗan ta bashi labari ne ce to in dai haka nan ne kina akwai alamun cewa akwai iskoki tare da kai ko kuma akwai alama ta sihiri. Amma na ce mishi daga cikin sharaɗi fa in amma mutum sihiri baya dacewa ya ta sa zarge-zarge a cikin zuciyarsa na cewa ga wanda ya mini, ga wanda ya mini, domin wannan yakan iya zama to kuma ɗauka alhaki. A ce kamar da al'amarinka zuwa ga Allah. Muka dai sa tsari na abubuwan da za su taimaka masa wajen kawo saukin abin. A taƙaice wannan shi ne kenan mafi yawancin fasara ta maholkin macizai. Allah ya kare mu da irin wannan maholkin. Kenan da kayan maholkin macizai to ka san akwai matsala. An gane da ke ko? Wannan shine kenan. Za mu tashi a in ba a manta muna a cikin babu adabi qada'il haja, babu mai bayani akan ladubban biyan buƙata. Idan ba a manta ba, a yau za mu tashi hadisi na 16, shine hadisin Abi Huraira. Malai ke cewa wa an Abi Huraira radiyallahu anhu qala, an karɓo daga Abi Huraira yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi ya ce, an yi shi ko? Wannan hadisi an yi shi? Shine dai. Ya ce inna Rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, lallai manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare sa, naha an yustanja bi azmin, yayi hani akan a goge hitsari ko kashi da ƙashi, yayi hani akan ayi tsarki da ƙashi aw rauthin ko kuma kashin dabbobi. Wa qala sai ya ce innahuma la yutahhirani, lallai su biyun nan ƙashi da kuma kashin dabbobi ba sa tsarkakewa. Rawahu Daraqutni, al-Imam Daraqutni ya rawaito sa wa sahahahu kuma ya inganta sa. A taƙaice wannan hadisin yana goyon bayan sauran hadisan da suka gabata ne na cewa ya halatta a lokacin da mutum ya rasa ruwa yayi tsarki da dutse. Akwai malaman da masu ko da akwai ruwa, in kana ganin akwai mashakka, akwai tsananin sai ka nemo ruwan, kana iya kai tsaye kai da dutse. Kuma da ka samu ruwan da ba za ka ce ba sai ka koma ka wanki, a'a ya isa. Kenan sai manzon Allah ya gayi ba ma dutse ba, malamai suke cewa dukkanin wani abu wanda yake tsarkakakke to kana iya kai tsarki da shi idan ka rasa ruwa, ba sai dutse kawai ba. Dalilin da yasa suka ce ba sai dutse kawai ba shine nan manzon Allah ya ce kada a yi da me, da kashi da kashin me, da kashin dabbobi. To da Allah kashi da kashin dabbobi nau'i ne daga cikin duwatsu? A'a. Kenan tunda har aka hudda kashi da kashin dabbobi shi nuna duk wani abu tsarkakakke kana iya kai ne, kana iya kai ne kai tsarki da shi, kawan mushuwar ka jawo ka goge, duka wannan yana yi insha Allah. Wannan shine kenan insha Allah. Hadisi na gaba, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, kuma an karbo daga Abi Hurairah har yanzu yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce istanzihu min al-bawli, ku tsarkaka daga hutsari, fa inna ammata azabil qabri minhu, Domin mafi yawan azabar kabari ta dalilin sa ne. Rawahu Daraqutni, Daraqutni ya rawaito sa. Walil Hakim, akwai ga riwaya ta Imamu Hakim, aktharu azabil qabri min al bawl, mafi yawan azabar kabari dalilin hutsari ne. Wa huwa sahihul isnadi, kuma hadisi ne wanda isnadin sa ingantacce ne. An gane da kyau ko? Kenan wannan hadisin yana tsoratar da mu akan yin wasa da yin tsarki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan hadisin ya ce mafi yawan azabar kabari dalilin menene? Dalilin rishin tsarkaka daga hutsari ne. Washin abin tambaya, menene ya sama har ya kai ga rishin tsarkaka daga hutsari yake wajabta wa mutum azabar kabari? Dalilin wannan shine rishin tsarkaka daga hutsari yana iya jawo abubuwa masu yawa. Daga cikin abubuwan da zai iya jawo maka shine tana iya yiwa kayi sallah alhali baka da me? Baka da tsarki. Kenan sai zamanto salloli da yawa da kai Allah bai mi ba, bai amshe su ba. Kenan kun ga babbar asara ce. Shi yasa kenan tsarkaka daga hutsari yake abu ne mai muhimmanci, mutum ya yi ƙoƙarin ganin yayi mi ya tsarkaka daga hutsari ko daga najasa, daga dukkanin dai abin da ya shahi a mai da suna abin da yake walwale arwalla yake wajabta sai an wanke ko kuma sai an yi wanka. Kenan irin hutsari, irin mazi, irin mai yake da suna sumani, irin su wadi, dukkan su abubuwa ne wanda ya kamata a ce ko da yaushe ka zan kula. Shi yasa yana da kyau a duk lokacin da ka tashi da kwana, ka san da cewa kuma kayan da ka tashi da kwana da su zaka je kai sallah, to kai ƙoƙarin bincikan wandanka. An gane da kyau ko? Da ana samun wannan matsalar. An gane da sa yanzu kafin mu hau mimbarin ga akwai wanda ya kira ni na min wannan tambayar. Mu je gaba, akwai hadisin da yake da alaka da tambayar shi, sai mu kawo ta mu tattauna. Ina ji da nan ma magana sai da ya dariya ya kalle ni yana kallo na. An gane da kyau ko? Dan saboda alhamdulillah, alhamdulillah yake da suna muna hira sosai da ɗalibai, wanda abu ne wanda ina jin daɗin shi sosai, tunda suna ƙarar da ni tambayoyin da suke yi, su mini tambaya, dalilin tambayar da suka yi ban san abin ba, ni ma in tambayi na sama gare ni sai in sani. Kun ga na ƙaru da wani abu. Kenan wannan shine. Akwai hadisin da muka yi cikin mutu me yake da suna Umdatul Ahkam, wanda yake hadisin Bukhari da Muslim. Wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo akan hanya, sai ya tsinkayi kaburruka guda biyu. Sai manzon Allah ya ce innahuma la yu'azzabani, lalle wannan kaburburan guda biyu ana musu azaba. Sai ce wa ma yu'azzabani fi kabirin, kun ba dan wani babban abu ba ne ake musu azaba, ma'ana babban abu a wajen mutane, an gane da kyau ko, amma a wajen addini manyan abubuwa ne. Sai manzon Allah ya ce amma ahaduhuma fa kana yamshi bin namima, na farko daga cikin ɗaya daga cikin kaburburan gudan ya kasance shi aikinsa shine yaɗa annamimanci, gutsuru tsoma, haɗa mutane haɗa, ɗauko magana wanga ya kai ma wanga. Na biyun kuma sai manzo Allah ya ce kana la yastatiru min al-bawli, ya kasance baya tsarkaka daga hutsari. An gane da kyau ko? To wannan shine kenan. Kenan yana daga cikin abin da zai ja mutum azabar kabari, rishin kula da tsarki na hutsari ko abin da ya kama da haka. Malik ce wa an Suraqa ibn Malik, an karbo daga Suraqa dan Malik radiyallahu anhu, yadar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, qala ya ce allamana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah ya koyar da mu fil khala'i, dangane da ban daki, an naq'uda ala al-yusra, akan mugurhana akan dama, wa nunsibal yumna, sai mu kaha kafa ta dama. Kenan mu dogara akan kafa ta hagum, sai mu me yake da suna mu kafa kafa ta dama. Rawahu al-Baihaqi bi sanadin da'ifin, Imam al-Baihaqi ya rawaito sa da sanadi wanda yake mai rauni, hadisi ne da'ifi. Wa ya gane wannan hadisin? Ya umurce mu da mu dogara akan mu tsugunna akan kafa ta dama, ta hagum, mu kafa kafa ta hagum, ta dama. Wa ya gane wannan hadisin ya nuna muna a aikace? Aha, wa ya gane shi ya nuna muna a aikace? A samu dan saurayi ko babu komi? Aha, to tunda wajen ilimi ne. Jazakumullahu khairan. At-takbir. Yanda latti zai haka nan ne. Ma'ana kafa ɓangaren dama shi zaka dogara akan shi. An gane da ke ko? Bangaren hagun shi kuma sai ka dan sassauta shi, kada ka dogara akan shi. Ma'ana dai dukkanin wannan yana nuna mana yanda duk abin da zai shahi kazanta an yi so mi Ɓangaren dama ka hibashi mi ka hibashi, ɓangaren hagun ka hibashi ƙarhi. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan insha Allah. Jayyid. A hadisi na gaba malai yake cewa kenan wannan hadisi ne da'ifi, amma akwai malaman da suke ganin wannan maganar kaman a likitance, kaman akwai daga cikin malaman da suka ga likitocin da suka ga wannan zaman da ya zo a hadisi, ko da yake hadisi ne da'ifi, domin na gaya muku da cewa so da yawa aka ce hadisi da'ifi ne takan iya wa jingina sa ga manzon Allah da'ifi ne, amma jingina sa ga wani malami ko wani tabi'i ingantacce ne. An gane da kyau ko? Mafi yawancin hadisi da'ifi sai ka samu yana da asali a wajen magana ce daga cikin magungunan wasu malumai. To idan ma mun ɗauke shi akan cewa magana ce daga magungunan wasu malumai masu malaman addini, to likitanci ya nuna cewa haka ne, mutum ya dogara a ɓangaren shi na hagun wajen biyan buƙata, wajen yin kashi, yana taimakawa wajen kashin ya hito da kyawu. An gane da kyau ko? Shi yasa suka ce dushkin nan bese wadda ake hawa, an ga wadda ita zamna ne za ka yi lahiya na ko? Ka yi zamna ka cire wando, wando yana can ƙasa, in ma kana so kana zamna kana karatun jarida. An gane da kyau ko? To irin wannan besekin suka ce kashi baya hutowa da kyau. Wanda kashi hitowa da kyau ita ce dush ta da, wadda za ka aza ƙawahunka bayan ka kami ya tai can ƙasa. Dush dai ta da, salanga ta da, suka ce irin wannan tsugunni kashi ya hitowa da kyau hiye da irin wannan bese wadda zamna za ka yi lami lahiya lau. An gane da kyau ko? Kun ga sai nuna mana tura suna kirkira mana wasu abubuwa wanda ma a asali cutar da mu ma kawai za su yi. Wannan mu kuma muna ganin kawai bariki ne, inda ɗaya daga cikin wasu daktocinmu na jami'a wanda yake shi dama mutum ne mai ban dariya, ya aza wani hoto na wata dush. An gane da kyau ko? Dushkin yanda kaga kujerar sarki, kujerar sarauta, haka dushkin take, haka salangar take. Sai ya rubuta a ƙasa, sarki sarki ne ko a ban ɗaki. A gane da ke ko? Ma'ana shi har cikin dushi ma sai ya gudu sarauta. Inda kun gani yadda kaga lahiya lau har ma sai ya aza hannuwan shi. Kuma yanda ya siffanta dushkin ya ce idan mutum ya kashi salanga ita za ta wanke mishi. Bayan wannan kuma akwai biton da za ka danna, in ka danna sai ta maka visit. Kun san ana visit na kashi da na hutsari ko? Sai ta maka visit in kashinka da hutsarinka akwai wata cuta ko babu wata cuta. An gane da kyau ko? To nace a irin wannan sai ta tado maka da tension. Kana lahiya lau kana tunanin baka da ciwon komi, sai ta kwankwalo maka da wani tashin hankali kuma. To kun ga dai duka wannan abubuwa ne wanda suke nuna ashe ba komai ba ne na ci gaba yake ci gaba ga lahiyar mutum. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan insha Allah. A hadisi na gaba, wa an Isa ibn Yazdad, an karbo daga Isa bin Yazdad, an abihi, daga ma'aikinsa, radiyallahu anhuma, ya da Allah ta kara tabbata a gare su, qala ya ce qala rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su kara tabbata a gare shi ya ce idza bala ahadukum, idan ɗayanku yayi hutsari, falyantur zakarahu, to ya matse ya kakkabe azzakarinsa, ma'ana ya matse ya girgiza azzakarinsa salasa marratin, sau uku. Rawahu Ibnu Majah, Ibnu Majah ya rawaito sa bi sanadin da'ifin, da sanadi mai rauni. Kenan kun ga wannan hadisi ne da'ifi. Kun ga kenan kai tsaye idan ka karanta Iziya, a cikin Iziya akwai inda aka zo bayani akan idan mutum yin hutsari sai ya matsa ko ya matsa sai ya tatse. To kun ga duka wannan baya da asali addini. Hadisin da suka dogara hadisi ne da'ifi. Kuma likitoci ma sun tabbatar da cewa wannan yana iya jawo yoyon hutsari. An gane da kyau ko? Yana iya jawo yoyon hutsari. Yawan yin wannan yana iya sa mutum ya zan ciwon al'aura, ko kuma ya kamu da ciwo na yoyon hutsari, ko kuma in bai kamu da ciwon yoyon hutsari ba ya kasance hutsari yana mishi wuyan riƙewa. Kun sa akwai mutanen da haka suke, ba su da jimirin riƙe hutsari. To irin wannan yawan matsa azzakari da kuma karkada shi lokacin da kai hutsari yana iya ja wannan. Kenan wannan at-takalluf ne, tilasta kai ne, abin da Allah bai dora ma mutum ba. Al-Imam Ibn Taymiyyah ma yake cewa wannan bid'a ce, ma'ana ka zo wajen hutsari bayan ka kare hutsarin kai ta kalkadawa ko kuma kana matsawa na wai dan saboda wanda yake ciki ya hutu. A'a, idan ka kare shi kenan ka kare, kenan wanda zai zakkowa daga baya zai iya taru. Idan lokacin da ka zo yin wani sai ya biyo sa, ya biyo sa daga baya. Ma'ana dai baya daga cikin sunna matsewa ko kakkaɓe, me yake da suna, ba kakkaɓewa daban, Sannan kuma matsewa daban. Nan da aka ce yantur, annatar shine kaman ka matsa abu sai kuma ka girgiza shi. Kun ga kaman abu guda biyu ne, matsewa da mi da girgizawa. Amma kamar irin dan girgizawa da zaka yi wanda ba tare da matsa ba a sama sama, ina ganin irin wannan yana da kyau ma, dan saboda yana taimakawa a wajen wanda yake baki bakin nan ya huta, musamman idan kasance baka da ruwa, idan da dutse ne zaka kenan, wannan zai rage ma hutsarin kaihi da yake a gaban al'aurar taka. Hadisi na gaba da yake cewa wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karɓo daga Abdullahi dan Abbas, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare su. Yana da kyau in ƙara faɗakar da ku cewa wannan magana da likitoci suka faɗi yana da alaƙa da istimna'i. An gane da kyau ko? Istimna'i dama asali dan me suka ce yana cutar da al'auran mutum, dan saboda matsa wannan da kake yi, kana tausawa kana me da sauransu, kana matsa kana tausawa, kana yin kwana da ina da ina da shi, wannan shi ke jawo matsalan ga al'aura. To shi ma kaman ɗaya ne da mi da waccan ta hutsari kin, kai hutsari ka koma kana matsa kana girgizawa dan saboda wancan ya huto. To bambanci shine shi wanga in kai shi can dai baka yi abin da yake haramun ba a kai tsaye, amma shi kuma wancan in kai shi ne zaka karewa da shi, zaka kare da zunubi tare da me, tare da cutar da al'aurar taka. Na gaba yake cewa wa an ibn Abbas radiyallahu anhuma, an karbo daga Ibnu Abbas, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare su, annan nabiyyi sallallahu alaihi wa sallam, lallai annabi tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare sa, sa'ala ahla quba'in, ya tambayi mutanen Quba, fa qala sai ce inna Allah yuthni alaikum, lallai Allah yana yabonku. Fa qalu, sai suka ce inna nutbi'u al-hijarata al-ma, lallai mu mun kasance muna bin ruwa da dutse, ma'ana in muka yi hutsari muka goge da dutse kuma za mu karuwa mu sa. Rawahu al-Bazzar, al-Imam al-Bazzar ya rawaito sa bi sanadin da'ifin, da sanadi mai rauni, wa asluhu fi Abi Dawud, kuma asalinsa yana a cikin Abu Dawud. Wa sahahahu Ibn Khuzaima, al-Imam Ibn Khuzaima ya inganta sa min hadithi Abi Huraira, a hadisin Abu Huraira radiyallahu anhu, yardar Allah ta kara tabbata a gare sa, biduni dhikril hijara, sai dai shi bai ambaci duwatsu ba, bai ambaci duwatsu ba. A wannan hadisin ɓangare guda biyu ce gare sa, ɓangare guda bai inganta, ɓangare guda ya inganta. Kinan asalin sa Ibnu Abbas yake cewa, ko kuma na Abi Huraira shi yake inganci. Abi Huraira yake cewa lokacin da aka saukar da aya ta ina tsammani suratul Tauba, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu, a cikin masallacin nan akwai na Quba, akwai wasu mutane wanda suke son tsarkaka. A nan sai Allah ya yabi waɗannan mutanen da suke a Quba, masallacin Quba. Shi masallacin Quba shine asali ma masallaci na farko kafin masallaci na Madina na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nan ne manzon Allah ya tsaya kamin ya shigo Madina. Asalin Quba ita kuma wani ɗan ƙauye ne da yake shigowa Makka, Madina, sai ka zo a Quba sannan ka kai a Madina. A yanzu yana a matsayin anguwa daga cikin anguwan Madina bayan gari ya haɗa sosai. Masallacin manzon Allah ya kasance yana ziyartar sa, yana tsammanin duk ranar Asabar. An gane da kyau ko? To wannan masallacin shine Allah yake yabo da mutanen da ke sallah a cikin sa, sai ke cewa a cikin masallacin akwai mutane masu son tsarkaka. To kinan nan Allah ya yabi mutanen ne. To su ne shine da wannan aya ta sabka sai manzon Allah ya kira mutanen Quba ya ce musu aikin mi kuka yi da har Allah yake yabon ku a cikin Alkur'ani? Sai suka ce to tunda dai ka ce yabon da Allah yake muna yana da alaka da tsarki, to mu dai mun kasance tsarkin mu abu biyu ne. In muka zo tsarki sai mun goge da dutse, sannan kun mu kawo ruwa mu wanke dan saboda mu tsarkaka da kyau. Sai manzo Allah ya ce to dalilin wannan ne Allah ya yabe ku a cikin Alkur'ani. An gane da kyau ko? Ke dai riwaya mafi inganci shine ba su ambaci duwatsu ba, ma'ana sun dai ambaci suna kula da tsarki sosai, suna tsarki da kyau. An gane da kyau ko? A wannan hadisin yana nuna mun da cewa ashe duk wanda ya siffanta da siffa ta kula da tsarki to Allah yana son sa. Shi yasa a hadisi an-nazafatu min al-iman ko? Dai nazafa tsafta tana daga cikin imani, ko da yake hadisi ne wanda an yi magana sosai akan shi ko? Dai a taƙaice dai tsafta tana daga cikin abin da musulunci ya koyar da mu. Mafi girma abin da zai koya maka musulunci ya koyar da mu tsafta shine a ini sai ka wanke jikinka so nawa? So biyar, in dai kai mai jaddada arwalla ne.
Kun ga wannan duk sai nuna mana musulunci na kula da tsafta da abin da ya kama da haka. A kenan nan muka zo ƙarshen babi na ladabin shiga ban ɗaki da kuma yanda ake tsarkaka daga mai yake da suna najasa ta hutsari da maniyi da sauransu. Jayyid, za mu zo a babi na gaba wanda yake da shi ma yana da alaƙa da wanga, shine babul ghusli wa hukmil junubi. Babul ghusli wa hukmul junubi, babin mai bayani akan wanka da hukuncin mai janaba. An gane da kyau ko? Jayyid, wanka da hukuncin mai janaba. Waye mai janaba? Shine wanda wanka ya zamanto dole a kansa ta dalilin hitowar maniyi. Kinan hitar maniyi shi ake ce ma da yake da suna mutum yana da janaba. An gane da kyau ko? Kenan dan kai hutsari ba a ce ma kana da janaba, sai dai a ce baka da tsarki. Amma idan mani ya huto maka za a ce kana da me? Kana da janaba. Malamai suke cewa ana ce ma mai janaba janaba, mai janaba ne kaman daga kaman dan saboda kaman lokacin da mutum yake da janaba yujannibun nas, kaman kana nisantar mutane. Lokacin da kake da janaba ana so ka nisanci mutane. Sannan kuma bayan wannan akwai wasu abubuwa da aka umurce ka nisance su, kaman yin sallah, kaman taba alqur'ani, duka an wanda yake da janaba zai nisance shi. Yasa ake ce mishi me yake da suna aljunub, kenan wanda yake da janaba. An gane da kyau ko? Kenan wannan babin zai muna bayani akan wanka na musulunci da kuma mi da kuma hukuncin wanda janaba ta kama sa, me yake haramun yayi, me yake halal yayi. Da farko me ake ce ma wanka? A mafi yawanci idan aka ce al-ghuslu da larabci ana nuhin ta'mimul jasad bil ma'i, shine a game jiki da ruwa. Shi yasa ma malamai suka kasa wanka gida biyu, akwai sifatu kamalin da sifatu ijza'in. Akwai siffa ta kamala, siffa ta kamala za mu ganta a cikin wannan hadisin. Siffa ta ijza ita ce mutum zai zo misali yana da famfo na sama, sai ya kunna ruwan famfo da niyyar wanka, amma shi sai da niyya. An gane da kyau ko? Da niyyar wanka ne zaka yi na sunna. Kenan sai ka zo ka tsaya akan famfon ruwa su ta zubo maka. Idan ka tabbatar da ko ina ya samu ruwa, kenan kai ta'amimul jasadi bil ma'i. Me ya saura a yanzu? Ina ne ruwa ba su samu ba? Baki da me? Baki da hanci. In dai ba farko in ka zo ba haka za ka yi, ruwan su ta shiga. To in wannan kai shi kenan sai a ce maka komai ya samu, sai kai wankan ka. An gane da ke ko? To tunda dai ba haka za ka yi ba, in ka game jiki duka ga ruwa, to a wannan lokacin sai ka ɗebo ruwa ka kurkure baki ka me, ka shaƙa ma hanci, shikenan ka ƙare wanka. An gane da kyau? Wannan shine sifatu mai suna ijiza, siffa wadda take ta isa amma dai ba ta kamala bace. To ta kamalar ita aka yi so. An gane da kyau ko? To ya take ita kuma? Ita kuma hadisi zai zo ya muna bayanin ta insha Allah. In muka zo hadisin shi ma sai mu yi faɗaɗa bayani akan wannan siffar ta kamala. An gane da kyau ko? Jayyid. Kuma kafin mu je akan wannan yana da kyau mu tattauna niyyar wanka. Ya ake niyyar wanka? Ita dai a asali niyya abu ne wanda yake a cikin zuciya. Shi yasa malaman fiqh suke cewa an-niyyatu min a'malil qulubi lal lisan. Ita niyya aiki ne na zuciya ba halshe ba. Shi yasa furta niyya, kowace irin niyya bid'a ne a musulunci, in ba niyya ta ne ba ta aikin haji. Ko ita malamai suna cewa ba niyya bace, a abu ne wanda yake ladabi ne na aikin haji, shine labbaika hajjan ko labbaika umratan. Su kadai ne ake faɗin niyyar su ga baki, amma duk sauran ayyuka ba a furta niyya. An gane da ke ko? Shine kuma ita niyya abu ne wanda yake kaman labari ne zaka ba kanka. Shi yasa hayin suke cewa daga cikin ka'idodin fiqh suke cewa man azima shay'a faqad nawahu, man azima shay'a faqad nawahu. Da mutum ya tinkari yin abu to yayi niyyarsa. An gane da kyau ko? Kenan ita niyya abu ne wanda yake tare da aiki. Zaka ba kanka labari ne zan yi abu kaza, aikin ka shi ke nuna kayi me, kayi niyya. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. A kenan wanka a musulunci dukkan shi nau'i guda ne, babu wani bambanci. Abin da yake bambantawa shine me? Shine niyya. Za ka yi wankan janaba, niyya ta wankan janaba. Wankan juma'a, niyya ta wankan juma'a.
Za mu zo a gaba idan muka zo a wani hadisi wanda ya haɗa nau'ukan wanka, shi za mu ƙara bayani akan niyyar wanka. Hadisi na farko a cikin wannan babin ma da ke cewa an Abi Sa'id al-Khudri, an karɓo daga Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu ta'ala anhu, Allah ya yarda da shi, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce alma'u min alma'i, ruwa daga ruwa ne. Kun gani akai sai irin wannan babu ma'ana, to nan dole sai an yi at-tarjama al-ma'nawiyya ba at-tarjama al-harfiyya ba. Ba a yin wanka ko kuma in mani ya huto ne za a yi wanka. An gane da kyau ko? Kenan ruwa na farko za a ce ruwa ne na mani ko kuma a ce ruwan wanka. Alma'u min alma'i, ana wanka da ruwa ne idan ruwan maniyi suka fito. An gane da kyau ko? Shi yasa akwai ruwaya ta al-Imam al-Bukhari, shi ya zo da bisiratul hasr, innamal ma'u min al-ma'i, ai ba a yin wanka sai ruwa sun hito. Wa inna ruwa su ne maniyi. Maniyi shi ma ana ce mishi alma, kamar yadda Allah yake cewa khuliqa min ma'in dafiqa. Kenan nan ruwa na biyu su ne maniyi, ruwa na farko ruwan da zaka yi wanka da shi. Rawahu Muslim, Muslim ya rawaito sa, wa asluhu fil Bukhari, asalin sa a Bukhari yake. Wannan hadisin yana nuna cewa ne a kai tsaye abin da yake nunawa, da zaka yi saduwa da matarka, da zaka yi maholkin kana saduwa mani bai huto ba, to babu wanka a kanka. Shine abin da wannan hadisi ke nunawa. An gane da kyau ko? In kai jima'i ba kai inzali ba, mani bai hito ba, to babu wanka a kanka. In kai maholki mani bai huto ba, to babu me? Babu wanka a kanka. An gane da kyau ko? Musamman ma dai shi na farkon, ka yi jima'i mani bai hito ba, kai inzali ba, to babu wanka. Haka nan ne ko ba haka nan ba ne? Ku ce min haka ne, ba hadisi ya nuna ba? Haka ya nuna. To ku bari mun je gaba sai ku yi magana. An gane da kyau ko? To yanzu dai mazhaban mu menene? An gane da kyau ko? Zai mu yi na me yake da suna na ɗaya daga cikin malaman mazahib, ina tsammanin Abu Hanifa ne ko wanne daga cike, cewa idza sahha al-hadithu fa huwa mazhabi, idan hadisi ya inganta shine mazhabata. To hadisin kun ga an ce Bukhari da Muslim suka rawaito shi, ya inganta ko bai inganta ba? To kinan mazhaban mu yanzu menene? In kai saduwa mani bai fito ba za ka yi wanka ba. To mu je gaba. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Hurairah yardar Allah ta ƙara tabbata a gare sa, qala ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce idza jalasa baina shu'abiha al-arba, idan ya zamna a tsakanin ɓangarorin ta guda huɗu, thumma jahadaha, sannan ya bata wahala, faqad wajaba al-ghuslu, to haƙiƙa wanka ya wajabta. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim ya rawaito sa. Wa zada Muslim, Muslim ya ƙara, wa illam yunzil, koda a ce bai inzali ba, koda a ce maniyi bai mi ba, bai hito ba. Har yanzu muna a mazhaba ta farko, mun kuma mazhaba ta sabuwa ko, tun daga hadisi a gani da ko. Abu Hurairah yake cewa manzon Allah ya ce idan mutum ya zamna a tsakanin gaɓoɓinta guda huɗu, wace ce? Mace. An gane da kyau ko? Mace za mu ce, ba za ka ce matar aure, tunda in har in kace haka ne kenan wanda ya zina shi ma babu wanka a kan shi ko? To kun gani shi ma wannan wata mas'ala ce mai zaman kanta. Idan ya zamna a tsakanin gaɓoɓinta guda huɗu, sannan sun majahadaha, sannan ya wahalar da ita. An gane da kyau ko? Malamai suka ce nan jahadaha kinaya ce anil ilaj, anil ilaj. Thumma jahadaha ay thumma me yake suna adkhala zakarahu fi qubliha, ma'ana summa jahadaha, sannan ya bata wahala, ma'ana yasa ma'ana al'aurar shi ta shiga a cikin al'aurarta, faqad wajaba al-ghusl, to wanka ya wajabta. An gane da kyau ko? To shine sai manzo Allah ya ce wa illam yunzil, ko da ko bai inzali ba. Wancan hadisin shi kuma ya ce mi sai an yi inzali sannan ake mi ake wanka. Wannan hadisin ya ce ko matuƙar dai an kai ga shiga, an yi turmi da taɓarya, ko da ruwa ba su yi to ba za a yi mi za a yi wanka. Kenan a nan za mu samu matsaloli kamar haka. Babban matsala ta usulul fiqh shine mas'alatun nasikhi wal mansukh. Akwai abin da ake ma an-nasikh wal mansukh.
Ma'ana hadisi ya zo ya ce a yi kaza, sai wani hadisi ya zo ya ce kada a yi. An gane da kyau ko? To hadisin da ya ce a yi kaza, inda ya zamanto shi ne farko, to sai a ce wannan hadisin da ya zo daga baya ya ne ya goge wancan hadisin. Kenan wannan hadisin na biyu da ya ce idan dai ko da ruwa ba su yi to ba a kai saduwa sai an yi wanka, kenan ya goge wancan hadisin da ya ce mi idan aka sadu sai ruwa sun hito ne za a yi wanka. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Wannan shi ke nuna muna muhimmancin ashe a idan kana karatu ka san hadisan da suke, duk hadisan da suka bayani akan matsalar da kake akan ta. Kun ga da a ce wannan malamin bai kawo wannan hadisi na biyu ba, ya kasance kuma wannan shine littafin da kadai kake karatu, shikenan sai ka tai mazhaba ka kai ni in kai saduwa sai ruwa sun huto zaka yi alwala, kamar yadda kuma akwai masu wannan ra'ayin. An gane da kyau ko? Ina tsammani ban san mazhabar zahiriya bace, ina tsammani kenan wannan shine. Akwai wani mazhabar da su in dai kai sadu da iyalinka sai ruwa sun hutu sai ka yi inzali sannan za ka yi wanka, kuma wannan kuskure ne domin ga hadisi karar ya goge wancan hadisin. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan insha Allah. Hadisi na gaba, wa an Anas radiyallahu anhu qala, an karbo daga Anas yardar Allah ta kara tabbata a gare shi ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. An Anas wa an Ummi Salma, to Nijeri na haka yake, haka ne yau. Wa an Anas radiyallahu anhu, an karbo daga Anas yadda Allah ta kara tabbata a gare sa qala ya ce salla Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, a'a qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce fil mar'ati, dangane da mace, tara fi manamiha, da za ta gani a cikin kwananta, ma yarar rajulu, abunda namiji ke gani. Qala ya ce tagtashilu, za ta yi wanka. Muttafaqun alaihi, Bukhari da Muslim suka rawaito sa. Kenan a nan an tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam dangane da mace idan ta ga abin da namiji ke gani a cikin kwana. Me abin da namiji ke gani? Ma'ana na nufin maholki. Mutum namiji yana yin maholki wanda yana daga cikin alama ta balaga, ka yi maholki a cikin maholkin kana saduwa. To shine aka tambayi manzon Allah idan mace ita ma ta yi irin wannan maholkin, shin hal akwai wanka a kanta? Sai manzon Allah ya ce eh, ita ma akwai wanka a kanta, za ta yi wanka. An gane da ke ko? A taƙaice wannan hadisi na muna yana ɗaya daga cikin mujibatul ghusli, abubuwan da suke tilasta mutum yayi wanka shine maholki wanda a cikinsa aka samu inzali. To bambancin maholki da saduwa shine, shi maholki idan ka yi sa, ka yi maholkin saduwa, wanka bai zamantowa dole akan ka sai mani ya huto. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kuma idan mani ya huto zaka sani, imma a cikin kwanan ka san da ya huto, ko kuma a'a baka san ya huto ba, amma in ka tashi da dare da safe ka me ka gansa a wandanka. To wannan shine kenan. Shi kuma jima'i idan aka yi sa mani ya huto ko bai huto ba sai an yi ne, sai an yi wanka, shine bambancin su. An gane da kyau ko? Wannan shine kenan. Kamar yadda na sha gaya muku kenan, ga wani hadisi nan na gaba ya ce zada Muslim, Muslim ya ƙara faqalat Ummu Salama, sai Ummu Salama tace wa hal yakunu hada, hal wannan yana kasancewa, ma'ana har mace ita ma tana yin maholki kamar yadda namiji yake maholki? Qala ya ce na'am, eh, fa min aina yakunu shabahu, to a ina ne kamanceceniya take kasancewa? An gane da kyau ko? Ma'ana Ummu Salama, Ummu Salama ne gare ni ko Ummu Sulami ce gare ku? A Salma kenan. Ummu Salama tace harshen ita ma mace tana maholkin jima'i kamar yadda namiji yake maholkin jima'i. Sai manzo Allah ya ce mata eh, to ta ina dan ta ina kamanceceniya take kasancewa? Mi manzo Allah yake nuhi a nan? Manzo Allah yana nuhin ai idan mutum ya maholki zai ga ruwa ko? An gane da ke ko? Ita ma haka mace idan ta yi maholki za ta ga ruwa. To wa'annan ruwan ai ta hanyar suke ake samun kamanceceniya, ma'ana ɗa yayi kama da ma'aifiyarsa ko kuma yayi kama da ma'aifinsa, ya danganta daga maniyin ɗaya daga cikin su ne. Kamar yadda ya zo a hadisi na hadisu qissatu islamu hada Ibnu Salam, hadisi wanda ya bayanin labarin musuluntar Ibnu Salam, Abdullahi bin Salam.
Ɗaya daga cikin Yahudawa, ina jin na taɓa baku labarin hadisin ko? Yana da kyau mu kawo hadisin nan saboda muna a cikin lokacin na bayanin aibin Yahudawa. Shine lokacin da manzon Allah ya zo a Madina, kamar yadda yake a ɗabi'ance mun san akan cewa manzon Allah ya isko Yahudawa, akwai Yahudawa a Madina wanda zakkuwa ne suka yi. Wasu su sun zo da niyyar in annabin ya bayyana su musulunta, wasu su kuma sun zo da niyyar in annabin ya bayyana su mi su halaka shi su kashe shi. Domin akwai wanda su aikin su kenan, inda sun zo kashe manzon Allah tun lokacin yana ɗan ƙarami, kamar yadda ya zo a wani hadisi mursal wanda rijaluhu thiqatun ne, lokacin da me ake ce mata a wadda ta shayar da manzon Allah, mai sunanta, wadda ta shayar da manzon Allah ta tafi da shi a ƙauye, a Halimatu Sa'diyya, lokacin da ta zo za ta ɗauki manzon Allah ta je reno da ta je shayar da shi, sai Amina ma'aifiyar manzon Allah ta ce mata wannan ɗan nawa ki kula da shi. Sai ta bata labarin duk abubuwan mamaki da ta gani tun lokacin ina da cikinsa, tun lokacin da aka aihe sa, tun lokacin ina shayar da shi, ga abubuwan mamakin da na gani. Kenan wannan babban mutum zai kasance, ki kula da shi, kada ki wasa da shi. Nace to tajiya. Da ta ɗauke shi suka je akan hanya, sai Halimatu Sa'adiya ita abin ya daure mata da kai. To mafi yawancin Laraba sun saba wanda suka san tarihi ko kuma wanda suka san haraka ta sihiri mafi yawanci Yahudawa ne. Da ta gamu da wasu Yahudawa sai ta tambaye su, ta ce ku bani labarin wannan ɗan nawa, ga kaza da kaza kaza da kaza, tun lokacin da ɗauki cikinsa kaza, tun bayan aihuwarsa kaza, ga siffansa ga siffansa. Ko da ta ba da wannan labarin sai wannan baihun da ta gaya ma sai kira wa ƴan uwansa ya ce ku zo ku zo ku zo. Suka yi kuskusuniya, ashe kuskusuniyar da suke siffofin da ta gayi su ne siffofin da aka gaya musu cewa wannan annabin yana da shi. An gane da kyau ko? Kawai sai shugaban ya ce a amso yaron nan a kashe shi. Sai aka kira wuta, za su ƙwace yaron su kashe, za su ƙwace manzon Allah su kashe shi. Sai shugaban ya ce kai tsaya tsaya tsaya, ka tambaye ta maraya ne? Shi ce a'a. Sai aka ce mata maraya ne wannan yaron? Ta ce a'a, gani ni ce o shi ga baban shi dama tare da mijin take. An gane da kyau ko? Ta ce a'a, kai ku tai kai kamar baka sani ba. An gane da kyau ko? Ma'ana shugaban sai ma wancan malamin faɗa, ya ce kawai baka san da an ce maraya ba ne, ta ce ga uwar shi ga uban shi, kuma har zaka ce mana wannan shine. Sai aka ce ku tahiyya ku. Domin sun san a cikin alamar shi Muhammadu menene maraya ne. Halimatu Sa'adiyya nan ta fara huci, ta ce a Allah ya tseratar da ni daga kaidin su, ma'ana da na wulakantar da wannan amanar ta. To kun ga tun wannan lokacin suke ƙoƙarin kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bata kare ba suka isko shi har Madina. To muhallu shahidai lokacin da manzon Allah ya zo Madina, shi Abdul me yake da suna Abdullahi bin Salam yana ɗaya daga cikin sahaba, yana ɗaya daga cikin Yahuda wanda suka zo da niyyar in annabin ya bayyana su musulunta su bisa, domin ba a taruwa a lalace. Ko yanzu da muke faɗin Yahudawa, manzo Allah subhanahu wa ta'ala ce laisu sawa'a, ba duka ɗaya suke ba, akwai na kirki a cikin su, sai dai mafi yawan mutanen banza ne. Shi yasa ma ba a ga na kirki. Ka'ida ce a wajen malaman fiqh suke cewa al'ibratu bil kathir sha'i' la bil qalil nadir. Akwai da yashi abin da ake lura shine mafi yawan, ba a lura da yan kaɗankin, musamman ya kasance abu ne wanda sharri sa yayi yawa. An gane da kyau ko? To wannan shine kenan. To kenan Abdullahi bin Salam ya ce ko da ya ga manzon Allah sai ya ce wannan wajhuhu laysa wajhu kazzabin, huskar sa ba huskar makaryaci bace. Kusan so da yawa in kai mutumin kirki ne, idan kai mutumin kirki kana ɗan shi a cikin jikinka haka. An gane da kyau ko? Jayyid. Yace huskar sa ba huskar mutanen banza bace. Sai ya zo ya ce ina so zan maka tambayoyi guda uku, in ka bani amsa su zan musulunta. Me tambayoyin naka? Yace na farko, menene alama ta farko ta tashin alkiyama? Tambaya ta biyu, ma awwalu ma ya'kuluhu ahlul janna, me farkon abin da 'yan aljanna za su ci, abin da za a tarbe su da shi? Na uku, min aina yakunu shaba, ta wace hanya ce ake samu ɗa yayi kama da ma'aifiyarsa ko kuma yayi kama da ma'aifinsa? Su ne tambayoyin guda uku. Na farko sai manzo Allah ya ce alama ta farko tashi alkiyama shine wata huta ce za ta huto daga gabas ta koro mutane zuwa yamma. An gane da kyau ko? Wannan shi da kenan. Abu na biyu, gabas kin na hukun san ko ina ne hayan a tsari na duniya? Ita ce wajen abin ga. Ina ne gabas a tsari na karta duniya? A ina ne ake yaƙi yanzu? Can ne mana duka Sham.
To wuta tana ga tashi ko ba ta tashi? Bata dai fara koro mutane ba ne ko? To ana zuwa. To wannan shine ai in kuna bin BBC me suke cewa gabas ta tsakiya, gabas ta ina ne? To duka su ne a can ɓangaren Asiya, su ne gabas. To can ne za ta fito daga gabas ta koro mutane zuwa yamma. To alama wannan ita ce babban daga cikin manyan-manyan alamomi ake nihi, ita ce alama ta farko. Tambaya ta biyu, farkon abin da manzo Allah ya ce masa, farkon abin da 'yan aljanna za su ci shine an tarmi an tarkihi. An gane da ke ko? Ka aljanna akwai shagali. An tarkihi ita ce abin da za su yi kari da ita, karin kumallo na farko da za su yi. To abu na uku shine ya kama take kasancewa, shine muhallu shahid. Manzo Allah ya ce masa kama tana kasancewa ne idan ruwan namiji ya riga ruwan mace, to wannan lokacin dan zai yi kama da wa? Zai yi kama da ma'aifinsa. Amma idan ruwan mace suka riga zuwa, to dan ko diyar za ta yi ne, za ta yi kama da wa? Za ta yi kama da ma'aifiyarta. An gane da kyau ko? Za ka samu mace amma ta yi kama da ma'aifinta akan mi? Akan ma'aifiyarta. Kamar yadda za ka samu namiji ya yi kama da ma'aifiyarsa fiye da mi? Fiye da ma'aifinsa. To wannan kun ga daga gare ka ne, ruwanka ne suka zo suka yi latti. An gane da kyau ko? In ka iya, in kana so ka zan sa suna zuwa da wuri su riga nata, ka zan riƙe nata in ka iya. Wannan ina ganin sani ga wanda suke zargin matansu dan suna aihuwa ɗiya wanda ba su kama da su. An gane da kyau ko? Kenan ba laihinta ba ne. In ka ji haushi ka sa kullun ruwanka su riga zuwa. To manzo Allah ya nuna masa ga yanda ake yi. An gane da kyau ko? To a wannan lokacin ka mu je dai zuwa ka abin ya canye mu da lokaci dai mu yi da kisar ko a barta haka nan. Ha? A tsaida tun da mun taɓa ba da labarin mun ga yin muhallin shahid dai kin a ƙarshe dai musulunta yayi, kuma da ya musulunta sai da aka nuna mana wani makirci na Yahudawa a cikin labarin. Mu je hadisi na gaba. Wa na Aisha radiyallahu anha qalat, daga Aisha yadda Allah ta kara tabbata a gare ta ce kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah ya kasance ya tasilu min arba'in, yana wanka dalilin abubuwa guda huɗu, ma'ana yana wanka daga abubuwa guda huɗu. Min alhijama, daga alhijama ita ce me yake da suna ƙaho, wa yawmal jumu'a, da kuma ranar juma'a, wa minal janaba ne farko ko? Minal janaba na farko shine dalilin janaba, idan janaba ta kama sai na wanka, wa yawmal jumu'a, da ranar juma'a, wa minal hijama, da kuma idan yayi ƙaho, wa min ghuslil mayyit, da kuma idan ya wanke mamaci, idan yayi mamaci wanka. Rawahu Abu Dawud wa sahahu Ibn Khuzaima. Wannan hadisin har yanzu yana bayani akan abubuwan da suke sa a yi wanka. An gane da kyau ko? Daga cikin abubuwan da aka zano akwai abin da dole ne a yi wanka, akwai abin da mustahabbi ne, akwai abin da mai ke da suna sunna ne. An gane da kyau ko? Mu ɗauki janaba, wankan janaba dole ne ko ba dole ba? Dole ne. Na biyu, wankan juma'a dole ne ko ba dole ba? Shi wannan ku bar muna shi, in mun je a gaba akwai mai ke da suna akwai labari. Yanzu mu bar shi, ba mu sani ba. An gane da kyau ko? To wa min alhijama, qaho, shi kuma menene? Shi kuma wannan sunna ne, shi ba ma mustahabbi ba ne, shi sunna ne. An gane da kyau ko? Manzo Allah idan yayi ƙaho, wataran yana yin wanka, wataran bai yin wanka, wataran ko arwalla ma bai sai ya tayi sallah. Kun san dalilin kahon manzon Allah? Manzon Allah, kun san sudiya ana ga manzon Allah yana ƙaho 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 ko? Malamai suka ce dalilin wannan ƙaho da manzon Allah yake yawan yi makirci ne na Yahudawa. Ba Yahudiyar da ta sama manzon Allah poison a cikin abinci. An gane da kyau ko? Da ya ce wannan abincin, tunda ai sai da ya ci abincin sannan naman yayi magana, ya ce kada ka ci ni fa, akwai me yake da suna, akwai poison a cikina, sai ya bari. To har yanzu wannan poison kin shine yake sa manzon Allah sai ya yi shaushawa, tunda har wajen mutuwarsa sai da ya ce yana jin me? Yana jin wannan poison kin a makogoransa. Kun ga shi yasa malamai idan suka tashi dalilin bayanin dalilin abin da ya dalilin mutuwar manzon Allah, sai su ce yana daga cikin dalilin rasuwar manzon Allah poison kin da Yahuda suka sa masa. Dan Allah ya kaddara sai ya kare annabcinsa ne, sai ya kare sakonsa ne sannan zai tahiya. Shi yasa poison kin bai kashe sa ba, sai da ya kare aikin da yake sannan poison kin yayi ne, sannan poison kin ya abu. Tunda poison kin shi kakkatse manzon Allah ɗin me yake da suna jijiyoyi, tunda shi poison kin jijiyoyi ke kakkatse ma mutum. To haka manzon Allah lokacin da ya zo rasuwa sai da ya gayi wannan, ya ce har yanzu ina jin wannan maganin Fazonkin da aka same ni a cikin makogaro na. An gane da kyau ko? Wannan lokacin na muna makirci nawa na Yahudawa. To shi yasa manzo Allah yake yawan yin shaushawa dan saboda Yahuda wannan jinin na fazonkin, yana yawan yin ƙaho. To sai idan ka wanke mamaki, an gane da kyau ko? Shi mai yake da suna a wannan akwai malaman da ma suka je hadisin da ya zo akan wanke mamaki, ma'ana suna ganin hadisi ne wanda bai inganta ba. An gane da kyau ko? To in ma ya inganta dai shi ma yana nuna mustahabbi ne, ba dole ba ne idan ka wanke mamaki kai ma sai ka yi wanka, kamar yadda muka tattauna mas'alar a wancan satin. Wa an hadisi na gaba, wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu, an karbo daga Abi Hurairah da Allah ta ƙara tabbata a gare sa, fi qissati Thumama ibn Uthal, a cikin kissar tarihin Sumana bin Uthal, indama aslama, lokacin da ya musulunta, wa amarahu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama an yaktasila, sai manzo Allah ya umurce sa da yayi wanka. Rawahu Abdurrazzaq, Abdurrazzaq ya rawaito sa, wa asluhu muttafaqun alaihi, asalin hadisin Bukhari da Muslim suka rawaito sa. To wannan hadisin kuma ai dole ne sai mun ka kissar ko? Kenan Abu Huraira ya rawaito a cikin hadisin kissar musuluntar Sumama bin Uthal, da ya musulunta sai manzo Allah ya umurce sa yayi wanka. Wane ne wannan Sumama bin Uthal? Sumama ɗaya daga cikin sarakai ne na garin Yamama, ɗaya daga cikin garuruwa ne wanda suke a cikin ƙasar Hijaz, suke kusa ga Makka. An gane da kyau ko? To shi wannan shugaban nasu wataran yana tahiya ya dawo daga balaguro, to sai an yi daidai akwai wata sariya, wata runduna da manzo Allah ya tura akan su je su tarike wasu kafirai. To suna akan hanyar su ta dawowa sai suka gamu da wannan sumamakin, wannan mutumin da suka gamu da shi sai suka kamo shi a matsayin an kamo bawa. Da suka kamo shi suka sa mishi mari, suna kawo shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai manzon Allah ya ce musu, kai kai kai, kun san wane ne wannan? Suka ce a'a, bu sani ba. Sai manzon Allah ya ce ai huwa maliku Yamama. An gane da ke ko? Shugaban Yamama ne, shugaban garin Yamama ne kuka yi ma wannan kamun karan. An gane da ke ko? Domin a musulunci ko shugaba na kafirai shi ma ana ba shi girman shi. Manzo Allah ke cewa anzilun nasa manazilahum, ko Aisha ce take cewa anzilun nasa manazilahum, ko kuma manzo Allah ne ina tsammani hadisi ne, ku sabke mutane a matsayin su. Manzo Allah ya ce kun san waye wannan? Ai sarkin Yamama ne. Sai manzo Allah ya ce to abinda nake so gare ku, ku mutunta shi, a daure shi a masallaci, dauri ba wanda zai ji masa ba. Aka zo a masallaci aka daure sa ɗaya daga cikin gimshikan masallaci, a cikin masallaci aka dame sa. Manzo Allah ya ce a zan kawo masa abinci, kuma abinci mai kyau, irin abincin da kuma kuke so kuma kuke ci. Ana kawo masa abinci, ma'ana ana girmama sa, iyaka dai kawai a dame ki a cikin masallaci. Yana ganin musulmai na shigowa suna sallah, in manzo Allah na wata 'yan nasiha a masallaci duka yana ji. Manzo Allah sai ya zo ya ce masa, a ya kai Sumama, ba za ka musulunta ba? Sai ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, in za ka sake ni to ka san da cewa ka saki wanda zai gode maka, ma'ana in ka sake ni zan gode maka. Ya ce in kuma kuɗi kake so to ka ne ka sa kuɗin da kake so za mu biya ka, domin an ce sarki ka san mutum ne mai kuɗi. An gane da kyau ko? In kuma kashe ni za ka yi to ka san da ba zan musulunta ba. In kashe ni za ka yi to ka san da ka kashe mutum mai jini, ma'ana ka kashe danginka, ka kashe ɗan uwanka balarabe. Haka yake ma manzon Allah. Sai manzon Allah ya ta ƙyale shi. Kwana na biyu manzon Allah ya zo ƙara ce masa ba za ka musulunta ba, ya ƙara gaya manzon Allah irin wannan magungunan. Sai da manzon Allah ya wannan sau uku, har na ukun bai musuluntan ba. Da manzon Allah ya tahi, sai a wata riwayar ma me yake da suna, sai da ya tahi yayi wanka, da yayi wanka yana zakuwa ya isko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zanne, sai daga hannu ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, ya musulunta. A wannan lokacin sai manzon Allah ya ce mishi ya je yayi wanka irin wankan da ake yi na shiga a cikin musulunci. To shine muhallu shahid a nan. An gane da kyau ko? Sumama tarihin sai abu ne wanda yake da daɗi sosai, domin ana cewa shine farkon wanda ya fara yin umara da labbaika. Domin akan hanyar da suka kamo sa zai je Madina, zai je Makka ne wajen aikin umara. Kun san ko a lokacin jahiliya suna umara, sai dai umarar su ta shirka. Yace ya manzon Allah, umara zan je, ka koya mini umara ta addini. Manzon Allah ya koya masa umara ta musulunci.
Yana zuwa a Madina, a Makka, ya fara labbaik Allahumma labbaik, sai Laraba suka ji to wani musulmi ne kuma yayi hawan kuran shigowa a cikin Makka ba tare da izinin mu ba. Suka yi masa aca da adduna, suna zakuwa da takoba, sai aka ja baya, sai wani saurayi ya caka masa, ya sare masa wuya. Sai aka yi riƙe shi, aka ce kai kai, ka san wane ne wannan? Yace a bai sani ba. Ashe da suka zo su sauran da suka ja baya suka fasa sararsa sun san ko wane ne. An gane ko? Ɗaya ne daga cikin 'yan ta'adda kamar irin su Abu Zarra ko? Shine suka so kashe, suka ce kai mutumin Gifar za ku kashewa, ai ko kun san ku akwai ta'addanci. To sai suka ja baya. Shi wancan saurayin tunda bai san kowaye ba ne, da suka rirrike suka ce ka san kowaye? Ka ce masa ai sarkin Yamama ne, in ko kuka kashe shi za ku mutu a cikin Makka da yunwa, domin Yamama daga can ne ake zo musu da alkama, kun san Makka ba sa da ƙasa ta noma. Ce in kuka kashe shi kun san ku ba za ku ƙara cin alkama ba, tunda alkama ita ce mafi yawan abincin su. A wannan lokacin suka ƙyale shi. Da ƙarshe dai kamin ya tahi sai da musu barazana, ya ce in na koma ba za ku taɓa samun alkama a cikin garin nan naku ba sai da izinin manzon Allah. Da ko ya tahi ya hana alkama ta shigo, sai da garin Makka suka yi yunwa, har sai da ya kai babu abin da suke ci in ba dabino ba, domin dama shine suke noma, dabino kuma kawai baya isa. Yunwa ta kama garin Makka, sai da suka tura sako wajen manzon Allah akan da Allah ya ba wannan su mamakin haƙuri akan ya bari a shigo musu da alkama, yunwa za ta halaka su. Manzon Allah ya tura sako zuwa ga Sumama. Sumama a wannan lokacin ya ba da izinin a shigo da alkama. Wai ba kyauta ba ne za ta shigo, sai ne za su yi. An gane da kyau ko? Shi yasa malamai suke cewa horkon wanda ya fara sami takunkumi wane ne? Shi da su baba. To kun ga takunkumi ga ya samu asali? Ga musulmi ya samu asali, domin dukkan shi abu ne na muke suna dubara ce ta yaki. Hadisi na gaba ko lokaci yayi? Da ƙarshe zan liƙe da magana mai muhimmanci, shine a wannan satin mun gamu da ibtila'i da jarabtawa ta rasuwar ɗaya daga cikin iyayenmu wanda suke jagororin addini a wannan ƙasar tamu ta Nijar, shine Malam Shu'aib, Sheikh Shu'aib rahimahullahu ta'ala. Kwanakin baya muna cewa hafizahullahu ta'ala, a yau kuma muna cewa rahimahullahu ta'ala. Rasuwar irin waɗannan mutanen abu ne wanda yake girgiza duk mutumin da ya san muhimmancin su a cikin al'umma. Domin rasuwar irin su, malamai suke cewa dalilin rasuwarsu to za a iya samun giɓi mai girma a cikin addini wanda da wuya a samu wanda zai zuwa ya toshe wannan giɓin. Suka ce duk malamin da ya tahi to da wuya a samu wani malami, an gane da kyau ko, wanda zai iya toshe giɓin nasa a inda ya bari, domin tasirin wancan kin ba zai bar shi ba. An gane da kyau ko, har zuwa sai tashin alkiyama. Kuma rasuwar malumai musamman kuma jagorori yana ɗaya daga cikin alamu na tashin alkiyama, wanda za Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu minan nas. Allah ba zai doke ilimi ba kamar da ya alƙawari na ƙarshen duniya zai doke ilimi. Ba zai doke ilimin ba wai a kai tsaye kana mai ilimi da sai ka tashi ka isko baka da ilimi, a'a, walakin yanqbidu, me suna, yaqbidu al-ilma bi mautil ulama. Zai ɗauke ilimi ne ta hanyar mutuwar malumai. To kenan mutuwar malumai abin farko da zai tuna maka shine alama ce ta mi ta tashin alkiyama, daga cikin ƙananan alamu na tashin alkiyama. Kuma rasuwar wannan bawan Allah, wannan ma'afin namu, wallahi ta tuna min da wani abu, musamman da naje a wajen jana'iza na ga tururin mutane. Allah ya shaida na jima ban ga jana'iza ba, ko in ce da ni dai ban taba ganin wata jana'iza da na ga dan mutum ba a garin Yamai ko ba a cikin Yamai ba, inda dai ni na halarta kamar wannan jana'izar tasa. Kuma wannan alama ce ta mi? Alama ce ta husnul khatima, ƙarshe na ƙwarai. Kamar yadda manzo Allah ya ce mutum 40 su tsayu akan gawarka ba sa ma Allah shirka, dalilin wannan sai Allah ya baka, ya ba su cetonka, ma'ana sai sun cece ka dalilin wannan. A wajen wannan jana'izar ko idan ka tahi zaka ga mai tsallagaggen wando, zaka ga mai cirarren kaya, zaka ga mai rawani, zaka ga mai riƙe da asuwaki, zaka ga da mai dogon gemi. Na faɗi wannan siffofi ne domin duk siffofi ne nawa? Siffofi ne na mutanen kirki. To dukkanin nau'in mutanen kirki zaka same su a wannan wurin. Alama ta farko ta husnul khatima kenan, ƙarshe na ƙwarai. Abu na biyu kuma abun sai ya zo a ranar wace rana? Ranar Alhamis.
Wanda ita ma yana ɗaya daga cikin alama ta shahada, mutum ya mutu a ranar Alhamis ko kuma a cikin daranta. Kun ga wannan duka alamomi na husnul khatima. Ashe za mu iya cewa muna fatan Allah ya azurta mu da mutuwa irin mutuwar wannan ma'aifin namu. Sannan ina shawartar ku da ku yawaita wannan addu'ar. Allahumma inni as'aluka husnal khatima. Ya Allah, ina roƙonka kyaukyawan ƙarshe, domin innamal a'malu bi khawatimiha, ƙarshen ka Allah yake dibi. Kuma baka san lokacin da mutuwa za ta zo maka ba. Wallahi a kwanan nan, jiya da shekaran jiya, na karanta labari guda biyu wanda ya tada min da hankali. Labari na farko, ɗaya daga cikin 'yan wasan kwaikwayo na Nigeria, har sunanta in na gari kun sani, ta turo hoton wata a bikiyarsu, 'yar wasan kwaikwayo daga cikinsu, da ta sha kokayin, ma'ana ta sha ƙwaya. Yanzu ƙwayan nan ta haukatar da ita. Bayan ta haukatar da ita, ana riƙe da ita a inda aka liƙe ta, ba abun da take faɗi shine a zo a sadu da ita, a zo a sadu da ita. Kun sa akwai maganin ƙarin ƙarfin mata da suke sha ko? To shine dama akwai ƙwayar da take da alaka da wannan. Abun da take faɗi kenan, babu hankali, kuma kalmar da take furta ba kalma bace wadda duk mai kunya yake son yayi. Zo ka sadu da ni, duk wanda ya zo, zo ka sadu da ni. Subhanallah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani irin kaskanci ne ya kai wannan? Allah ya sauke. Bayan wannan shi kuma na ƙarshe, shi ma da za mu liƙe da shi, shi ma har yanzu a wata jarida ce daga Nigeria. San Nigeria tumbin giwa ko? To haka akai. Shi ma a garin mai yake da suna, a garin Kogi, ita ma saurayi ne da budurwar shi. To a cikin tarihin nasu, kun san abun ka na mutanen banza, mace za ta yi maka kuri da cewa ai kai baka da ƙarfi, kai ba komai ba ne, an zo wajen kwanciya. To shine shi kuma ya dake mata gari. Da yake dake mata gari, sai ya sha maganin ƙarfin maza. Da ya sha maganin ƙarfin maza, an zo ana fasikancin da suka saba yi. Suna a cikin fasikancin nasu, ita yarinyar ta ce masa ya tsaya, ta gaji. Sai shi kuma yana ɗaukar abun kamar wasa, ya ce ba hikinka ce wani da ƙari ba. Yana cikin yi, wannan yariyar rayuwarta ta ɗoke, abin ya yi ƙarfinta. Aka zo aka kwashe ta akan gado, ta ƙare, tana a cikin zina ta tafi. Wannan husnul khatima ne, su'ul khatima? Mun ba da misali na ƙwarai, mun ba da misali na sharri. Allah ya kare mu, sannan kuma ya tsare mu na imanin mu. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Sun makaranta sun je ziyara wajen ta'aziyya ko?
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Eh, ya kamata ashe ko?
Eh, wannan.
Eh, insha Allah jama'a, akwai wanda ya kawo shawarar wanda kuma ya dama ya kamata a ce mun yi ta. Cikin wannan majalisin namu akwai ɗiyan Sheikh Shu'aibu da suke a wannan majalisi, akwai Abdul Wahab da Abdul Salam, dukkan su suna zakuwa a wannan majalisin. Kenan dalilin wannan yana da kyau a ce a yau wanda suke da dama a ce mun je wannan gidan mun yi ta'aziyya. An gane da kyau ko? Kenan in mun kare sallah insha Allah, wanda suke da abun hawa za mu samu wanda ya san gidan sai mu je tare. Assalamu alaikum warahmatullah. A nan kusa ne, kenan za mu tsaya insha Allah. Insha Allah.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على